Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal, shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da ake sarrafa su cikin sauƙi in Allah ya amince. Yau in Allah ya yarda zan yi bayani ne akan wannan itaciyar. Kamar yadda kuka ganta, wannan itaciya ita ce wacce ake kira tumfafiya. Komai na jikinta yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Misali, saiwarta tana maganin sanyi, irin sanyi na mara, infection. In aka yi garin saiwarsa ana sha da madarar shanu, ko kuma a riƙa tafasawa da jar kanwa. In dai sanyin mara ne, tana wanke mara a samu sauƙi in Allah ya so ya yarda. Shi kuma ganyenta da kuka gani, in aka mutsike shi ana turare da shi, yana korar shaiɗanu daga gida ko kuma jinnu waɗanda suke kama mutum su riƙa sa masa cututtuka kala daban-daban ko kuma wani abu mai kama da haka. Idan aka waiga aka kalli shi kuma wannan, wato hudarta, fure kenan. Shi wannan ana ɗaukarsa a tauna shi.
Idan aka tauna furen tumfafiya, ana haɗiye ruwansa domin maganin basir. Sannan kuma ana daka garin furen tumfafiya a kwaɓa da turare a riƙa shafawa domin neman jama'a da kasuwa. Haka ma budurwa za ta iya amfani da shi domin samun masoya domin yin aure. Ana haɗa shi ne a ruwan wanka, ana yin wanka da shi, kuma ana haɗawa da turare a riƙa shafawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.